Su san da cewar gwamnatin Nijar ba gwamnatin demokuraɗiyya ba, da ƙarfin bindiga ne ya juyin mulki. To ita kuma kamar yadda ita Hajiya ta faɗa, ya san cewar shugaban ƙasan Najeriya a shekaru ba daidai da shi yake ba. Kuma ya san cewar ya yadda Najeriya ta fi ƙarfin Nijar. Idan kuma ya haka, ya zauna da gaskiya. Gaskiyar ita ce, dalilan da aka bayyana wa duniya aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar na cire Bazoum, wanne ne aka yi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a 17 ga wata na 12 na Musulunci, Zulhajji, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 13 ga wata na 6, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ni a iya zatona irin wa'annan munafukan lattizawan kwabo masu suɗaɗɗen kanu sun daɗe da yin nadama da abubuwan da suke abkuwa a cikin arewacin Najeriya. Wai ashe har yanzu akwai ɗaiɗaikunsu wa'yanda ba su jin tsoron Allah, ba su tuna haɗuwarsu da Allah, ba su tuna ina alƙiyama, ba su tuna haƙƙin jinin bayan Allah da ake zubarwa a Najeriya. Mutum ba kumya ba tsoron Allah ya tumayike ya baro ƙasarsu da ake ta'addanci, a yi kidnapping, ga Lakurawa, ga 'yan ta'adda, ga masu ainihin wato kidnapping, ga su Bello Turji, ga 'yan Boko Haramun sun addabi arewacin Najeriya, suna kashe bayan Allah kamar kisan kyashi, ana ma bayan Allah ɗiya mata fyaɗe. Baka taɓa jin wani mai suɗaɗɗen kai daga cikin munafukan lattizawa irin wa'yanga su hito su yi magana tu'annitin da ke abkuwa a birnin Najeriya, a ƙasar Najeriya. Wai sai mutum ya kafa mai kyamara, wai yana magana wai Nijar mulki wai da tsinin bindiga. To ta yi ka amshi mulki da tsinin bindiga. Ashe kai ba musulmi kake ba. Ashe sunan musulunci ne kamance da ayan Alƙur'ani da Allah maɗaukakin sarki ke cewa qulillahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Allah ya ga dama ya ɗauki mulki ya muƙa shi ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya ga dama ya zare mulki daga shugaba Bazoum Muhammad. Ba shi kenan ba. To sai mi kuma? Duk duniya in ka tar da makamman duniya ka iya ɗauka kujerar mulki? Ba za ka iya ba wallahi, sai Allah ya yarda. Haka kuma duk duniya in ta taru ta ce ba ta son ka, babu wanda ya isa ya sauke ka sai Allah ya yarda. Ashe ba ku da tauhidi, ganin ku na ake yi da sunan ilimi amma babu ilimin. Ko hasada da ƙeta da baƙin ciki ya mamaye muku zuciyoyi na tsatsa, ko da wani lokaci Nijar ce kuke hange. Kai yanzu a iya zamantakiyar da ake a rayuwar nan, in mutum yana jin tsoron Allah, adili gaba ga Allah, yana iya siffanta Nijar da Najeriya ta ɓangaren zaman lafiya da kwanciyar hankali da a ci abinci a kwanta a tashi lahiya. Ba ta ɓangaren zalunci ba da ta'addanci da kidnapping da zubar da jinin bayan Allah da yaudara da rantse-rantse na ƙarya da munafunci da zalunci. Wannan mun da kun himu. Wallahi mun raida. Cin amana da zalunci da tu'anniti da kidnapping da sata dukiyar bayan Allah da ƙarya, mun raida kun himu, wannan mun raida. Amma wallahi al'amarin da ya shahi ci gaba dai na rayuwa, ƙarya ka kai, ƙarya ka kai ka taɓa siffanta Nijar da Najeriya. Mun yarda kun yi mu yawa. Mun yarda. Amma dai magana ta azamna lahiya, a ci mai kyau, a sha mai kyau, a kwanta lahiya, a tashi lahiya, wallahi ƙarya ka kai munafuki mai suɗaɗɗen kai. Da haka in musulmin kirki kake, kai ma Tinubu nasiha, Tinubu ke buƙatar nasiha, ba Abdurrahman Tchiani ba da ya tsaye tsayin daka don kare martaba ƙasarsa.
Ya yi tsaitsayin daka don kare haƙƙin 'yan ƙasarsa. Kuma addu'a ce ta bayan Allah, Allah ya karɓa. Zaluncin da ire-irenku masu suɗaɗɗin kanu 'yan demokaradiyya suka yi muna ƙasar Nijar, dare da rana muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna canji akan irin zaluncin da ake muna, akan irin walaƙaicin da ake muna, akan irin bambancin da ake muna, akan irin wariyar da aka yi muna ta siyasa. Allah ya karɓi addu'an mu, ya kawo mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, président de la République du Niger. In baka so ba yau ka mutu. Allah ya ga dama ya kashi wannan wuri, to in baka so ba dai yau sai dai ka mutu, babu da za ka iya yi. Yadda Tinubu yake shugaban ƙasa a ƙasar ku, haka na mu ma Abdurrahman Tchiani yake shugaban ƙasa a ƙasar mu. Muna martaba shi, muna girmama shi, mun yarda shugabana. Ku ƙarya ma kuke yi. Waye ke son Tinubu in ba ire-iren ku ba waɗanda aka sama cikin aljihu, munafukan Allah? A tahi a ƙasa ƙuri'a Najeriya, wane ne ke son Tinubun? Wane ne in ba ire-iren ku ba, azzalumai karnan farautar Tinubu, waɗanda Allah ya hita da baya gare ku? Ana kashe bayan Allah, ana cin mutuncin bayan Allah, ana zalunta bayan Allah, ana kidnapping bayan Allah a arewacin Najeriya. Ba a taɓa jin ku kun hito ku yi magana ba saboda kuna munafukai, kuna fasikai waɗanda ba ku tsoron Allah. Wallahi muna nan, muna nan daram, babu inda mun ka tahi. Wa in uttum uduna. Ko gobe sharaɗi na da kun ƙetaro daga Najeriya kun ka shigo Nijar, wallahi za mu ƙetara daga Nijar mu kwaɗa Najeriya. Man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma i'tada alaikum. Duk wanda ya ƙetare mana iyaka, ko ɗan gidan wana, wallahi sai mun ƙetare mai iyaka. Da haka ga hayyan ku dawo, muna nan baki iyaka. Kuna cewa ehin, muna cewa ehin, a zuba a gani. Wal aqibatu littaqwa. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare sa. Irin waɗannan munafukai masu suɗaɗɗin kanu, waɗanda ana ta'addanci, ana zubar da jinin bayan Allah, wato duniya ta gushe gaba ɗaya kaf ta kasance babu ta, yahi alkhairi wurin Allah da a zub da jinin mumini guda ɗaya. Amma ga su nan ana kashe a Najeriya, baka taɓa jin su hito su yi bayani. Allah ka tona ma ire-iren su asiri, Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulakantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su yanda suke buƙatar ganin tozartuwar al'umma. Allah ka tozartar da su duniya da lahira. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.